Barazana ta uku, gamaryar 'yan ɗariƙan da a cikinsu ne aka samu waɗanda suka saka wa masallaci wuta ranar Takuta. Gamaryar 'yan ɗariƙu waɗanda a cikinsu ne aka samu waɗanda suka saka wa masallaci wuta ranar Takuta. Wannan ma barazanar tsaro ne. A ce mutanen da ba a kai wata ba a cikinsu aka samu waɗanda suka yi taron da shekara da shekaru dama an saba yi. Ba a taɓa samun ta'addanci a cikin taro irin ta'addancin da suka yi ba, bayan ta'addancin da suke yi na raya cewa wannan taron yana da alaƙa da Annabi, bayan bayi da alaƙa da Annabi. Balma taro ne wanda yake na da alaƙa da bautar Tsumburbura da bautar Barbushe, domin taro ne wanda ranar yinsa ake hawa kan dutsen Dala, wanda wannan dutsen Dala ɗin asali ana hawa ne don a yi bautar Tsumburbura, a yi bautar Lata da Uzza irin na Hausawa na wancan zamanin. Saboda haka waɗannan kenan kaso na uku. Kaso na huɗu, akwai yaran Kaltumi, waɗanda yaran Kaltumi da'awar da suke yi da'awa ce ta a zo a yi rikici, a ƙwace gidajen sarauta tun daga kan Kano zuwa sauran gidajen sarautar ƙasar Hausa, domin ba na Fulani ba ne, na Hausawa ne. Kuma rikicin ƙabilanci a Najeriya, tun daga kan rikicin da aka dinga yi a Zangon Kataf da Filato, Yelwan Shendam da sauransu, an ga irin barazanar tsaro da rikicin ƙabilanci ya haifar a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. To a wannan taron da za a yi na Yawmur Rasul, akwai yaran Kaltume waɗanda ko an ƙi ko an so, wallahi sai sun shiga cikin ƙarƙashin wannan taron damu, domin suna neman sa'a, suna neman damar da za a zo a haɗa wani taro mai shubha wanda za su shiga ciki su haifar da tarzoma a garin Kano. Saboda me? Saboda sai a cibin abin da suke so na iyayen gidansu Turawan mulkin mallaka da su suka ba su kwangila suka turo su. Abu na biyar, akwai yaran wata wadda ake kiranta Aisha Yusuf, wanda ba a daɗe ba ta fito ta ce Kano ba garin musulmai ba ne, gari ne na maguzawa da Kiristoci. Haka ta fito ta faɗa, ba ni na fito na faɗa ba. To kun ga kenan suka ce su zo su haɗa kai su kori musulmai daga garin Kano dan a bawa maguzawa da Kiristoci garinsu. To su ma a wannan taron sun samu sa'a, sun samu dama, za su iya shiga ƙarƙashin taron su zo su fara aiwatar da mugun nufinsu. Sannan ƙarƙashin wannan su Aisha Yusuf ɗin akwai Kaltume, ita ma tana tare da su. Sannan su ne dai 'yan kwangila ko kuma su ne karnukan farautar Turawan Amerika da suka fito suka ce majority waɗanda ake kashewa a arewacin Najeriya Kiristoci ne, ma'ana waɗanda ba musulmai ba ne, musulmai ke kashe su. To kun ga a yanzu wannan Yawmul Rasul ɗin ko kuma wannan yawmul yan biɗa ɗin nan, domin ba wannan ba ta da alaƙa da Annabi, domin ba ranar Annabi ba ce, ƙarya kuke masa. Wannan yawmul yan biɗa ɗin da aka zo aka kirkiro ta ta ƙarya, ta rashin mutunci da cin mutuncin addinin Musulunci da cin mutuncin Annabi. Saboda haka da Kaltume da Aisha Yusuf da su da 'yan kanzagen su za su samu dama su shiga ƙarƙashin wannan taron, a kawo tashin tashinar da za a zubar da jini na mamaki a garin Kano, wanda a ƙarshe abin da Yahudawa suke so su yi a arewacin Najeriya na sai sun samu wata gaba da za su tabbatar da zaluncinsu na ƙoƙarin su zo su dasa sojojinsu irin waɗanda suka dasa a Zirin Gaza suke kashe musulmai ba dare ba rana. Wallahi abin da suke so kenan za su yi a arewacin Najeriya, kuma daga Kano shine daidai gurin da shine gabar da suke so in sun samu dama za su karya daga wurin. To a wannan taron lalle da yiwuwar waɗannan za su iya shiga ƙarƙashin wannan. Sai abu na shida, 'yan siyasa, bara gurbin 'yan siyasa waɗanda a kowane ɓangare akwai su, akwai su a ɓangaren gwamnati mai ci, akwai su a ɓangaren waɗanda suka rasa mulki. Saboda haka wannan taron gaba ce a gurin kowaɗanne ɓangare na bara gurbin 'yan siyasa za su samu dama su cusa yaransu cikin wannan taron don su yi abin da suka ga dama. Kuma an sha an taɓa yin zanga-zanga a Kano a can kwanaki da suka wuce, watanni da suka wuce, ko shekara ɗaya da ta wuce, an ga yadda 'yan siyasa suka yi amfani da damarsu suka cusa 'yan banga, 'yan ta'adda cikin zanga-zangar. Aka so a Kano, Kano ta zama Zirin Gaza ta biyu. Saboda haka waɗannan abubuwan guda shida su ne barazana da ke ɗauke da, ko su ne barazanar da duk ranar da aka ce za a yi wannan taron, babu abin da zai hana waɗannan mutanen da na lissafo su shiga ƙarƙashin wannan taron. Saboda haka ni a ƙarshe, ni ba zan kira gwamnati in ce wai ta yi sauri ta yi yunƙurin hana wannan taron ba. Domin me? Ni abin da na fahimta, wannan a barazanar tsaron da 'yan bidi'a suke kawo wa garin Kano yana da alaƙa da waɗansu marasa mutunci da ke cikin ƙarƙashin gwamnatin Abba Kabiru Yusuf. Domin wallahi in banda ba haka ba, in banda haka.
Abin da ke faruwa nan babu yadda za a ci gaba da faruwa, babu yadda za a ci gaba da yin sa a haka, domin wargi ma guri yake samu. To amma akwai waɗanda suke da uwa a gindin murhu, suna tare da gwamnatin, gwamnatin bata isa da su ba, su ne suka isa da ita. Saboda haka to akwai su waɗanda suna amfani da kujerunsu. To saboda haka mu ba za mu ce ku hana ba, ba za mu ce kar ai ba, amma ku sani dukkanin wanda ya ji daɗin inuwar gemu bai kai ya makogoro ba, in ji Bahaushe. Idan kuka zuba ido, tashin tashina da ake kullowa a koda yaushe, ake so a dasa ta a garin Kano, ake so a yi amfani da addini, ake so a yi amfani da san Annabi na ƙarya a dasa ta. Wallahi summa tallahi, duk ranar da kuka kuskura kuka yadda tashin tashina ta faru, wallahi ku za ku yi asarar kujerunku, ku za ku yi asarar jiniya da ake muku, ku za ku yi asarar azumin da kun shafa shekara 8 kuna azumi. Yanzu kun ɗan samu ɗan ɗani da za ku yi na watakila shekara 4 ko shekara 8, za ku ɓarar da garinku da kanku. Wannan shine mu gaskiyar da muke gaya muku. Haka waɗanda ba ku ba, waɗanda su sun rasa gwamnati ɗin, to su kuma idan suka yarda rikici ya tashi a Kano, su ma suka yi amfani da damar su na suna da dama watakila a federal government da duk inda suke da dama, wallahi rikici ya tashi a Kano, to su sani yanzu Kano ba maganar zaɓe bane ba, magana ce ta a daina a kashe adadin rayuka in rikici ya tashi. Magana ce ba maganar siyasa ba, magana ce ake yi kuma ta yaya za a zauna lafiya. Magana ce ake yi ta ina babanka yake, ina babana. Magana ce ake ta ina babanka, ina babata, in ba su mutu ba kenan. Magana ake ina ta ƴan uwanka, ina ƴan uwana. Magana ake ta ya amma samu rikicin ya lafa, kowa ma tukunne ya ga ta ina zai fara. Saboda haka da wannan mu jan kunne zamu, wanda duk muka ja kunnensa yake ganin cewa rikicin shine abin da yake ganin cewa zai bashi nasara, na rantse da tsarkin mulkin Allah, wannan rigima ce wadda waɗansu mutane suke rurota, waɗanda su da kansu waɗanda suke yan bidi'a, tun da dama yawancinsu a cikinsu mai su ba hankali ne da su ba. Saboda haka ba su san me Najeriya take ciki ba, ba su san me duniyar musulunci take ciki ba na barazana, musamman a arewacin Najeriya, ba su sani ba. Kuma su ɗin ba da gaske suke ba, ba su san irin bala'in da balahirar da addinin musulunci yake ciki ba, yake tunkaro shi. Domin idan kuma soyayya Annabi ne da gaske, sau nawa aka samu waɗansu a cikin arna na arewacin Najeriya suka daga Qur'ani, suka daddanna Qur'ani zagi? Me kuka yi? So nawa akwai wani arna yana nan kwanan nan ma na gaishe yana barazanar cewa zai fito fili daddanna Annabi zagi, me kuka yi masa? Idan arna na sosai suka fito suka nuna ƙiyayyarsu, suka nuna, idan da gaske kuke yi, ku ɗin kun tasar mu sai kun ga bayan makiya Annabi. In kun isa, ga coci coci nan a Kano, ai nan ne ƙarshen makiya Annabi. Me kuka yi a nan? Amma saboda ku kun san ƙarya kuke yi, ba da gaske kuke ba, kuna da ajanda, kuna da abin da kuke so ku da an yi. Na san ƙarshen wanda ya fito ya wakin Annabi lasisi shine wanda ya gina church. To amma addinin musulunci, ko shi addinin musulunci ta ce ka nemi rikicin da zai hargitsa gari ga baki ɗaya, a lokacin da baka da damar da ka iya hana a gina cocin, a lokacin da baka da damar da ka iya hana shi ta ɓangaren wa'azi, baka da damar da ka iya hana shi ya zo ya addinin nasa na bautar wani Allah ba Allah ba, a lokacin da ga arna masu lasin nan ba ku iya musu magana, ko zagin Annabi suka yi ba a jin dure ku, ƙarya kuke yi. A lokacin da duk sanda aka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama a social media ake fito ake zagin Annabi, ba ma jin dure ku. Mu ne muke fita mu faɗi kalaman ƙarshe, mu ce in dai mu faɗa, mu ce duk inda aka haɗu da wanda ya ci mutuncin Annabi a yanko mana kan tsinanne. A cikin kuwa yake fita ya irin wannan maganganun? Mu muke fita mu yi wannan. Saboda haka lallai wannan abin da kuke yi abu ne wanda yake masu ma gyararriyar zuciya cikin ku, wato waɗanda ma suke so su yi dan Allah ba ma dan tada rikicin ba. To lallai a Alƙur'ani akwai waɗanda suka yi abu mai kama da naku zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wata'ala ya gwale su. Cikin Suratul Hujurat aya ta 13 in ban manta ba, Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Qalatul a'rabi amanna." Sai ya ce: "Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allaha ghafurur rahim." Allah ce: "Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah." Allah ce: "Ulaika humus sadiqun." Allah ce: "Qul atu'allimuna Allaha bidinikum Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, wallahu bi kulli shay'in alim. Allah ce yamunnuna alayka an aslamu, qul la tamunnu alayya islamakum, balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqina. Inna Allaha ya'lamu al-ghaibu samawati ko ya'lamu ghaibas samawati wal ard, ghaibas samawati wal ard, wallahu.